Ga wannan shine hanya da ake bi mu wannan aiki namu na zirin Gaza. A misali yanzu wannan ga shine shotir ɗin da ake aiki da shi kamar haka misali. To bayan wannan dama already ka je ka ainihin wato ka ɗau zare, kamar wannan zaren da kuke gani zare ne na alfa. A wanda bai san zaren alfa ba, zan iya ce ma zare na keken cinko, kusan ce dukkan wani tela ma ya san zaren alfa. Amma alal misali yanzu ga nan zaren alfa kenan, za ka neme shi kamar haka. To idan ka neme shi kamar haka shine za ka samu abun kaɗawa ka je ka kaɗa shi kamar yadda kake gani haka. To bayan ka kaɗa, to a da zarar ka kaɗa yanzu ka dawo za ka ɗauko ainihin wato wannan shi ne muke kira da wasu suna ce mata rola, wasu suna ce mata ɗan tariya. To wannan zare da ka kaɗa ɗin ana so za ka ɗan naɗa shi ne a jikin wannan rola kamar haka yadda kuke gani. A kamar yanzu yadda kuke ganin wannan zare gashi nan ina warware shi, zan ainihin wato sa shi kenan. To yanzu ga zare nan kana gani na ainihin wato naɗa shi a cikin wannan rola kamar yadda na faɗa. Zan yi ƙoƙarin yin tariya sai dai kuma ba na son. To yanzu ga shi yadda za ka ainihin,
Kala akwai su da shi suka sa mala yabo ne.
to kamar yadda kake gani yanzu ga nan zare na naɗa shi a jikin wannan ɗan tariya misali ka gan shi kamar haka.
Mala yabo a Mala me kake yi?
So yanzu ga shi na nannaɗa shi, zan ainihin wato shigar da shi kamar haka.
Ba mu kayan gero na wani wannan.
So to za ka shigar da shi kamar yadda kuke gani ga shi nan zai shiga cikin shotur ɗin shi, za ka fitar da bakin shi kamar haka, sai ka ja shi haka. To a kasancewar ba mu kunce shi ba, ya ɗan yi tauri, kai tsaye za ka ɗan sa bakin wannan ɗan tariyan ko in ce rola, za ka ɗan kunce ɗan wannan noti da yake kan shotur ɗin kamar haka. To a ga shi yanzu ina kamar insha Allahu rabbi an ɗan kunce shi, sai a shigar da shi kamar haka. Yawwa, to yanzu ga shi kaga yana jawuwa, kai tsaye sai ka zo ka ainihin shigar da shi cikin shi.
Zai sai kuna ne kuka gaba da.
Tunda wannan farin kaya ne sai mu mix ɗin shi da ainihin wato baƙin zare.
Ana magana mala yabo ne mala dariya daga lokacin da ake kira.
Za ka shigar da shi kamar haka, za ka saka a cikin allura.
Allah yaron da ya samu albarka.
Ina nan ta zama big girl ma.
Ya ni kuɗi dai da wani albarka.
Yawwa, kamar yadda kuke gani ga shi yanzu zare ya
Dan binga.
Yana wani ubansa da ni wani albarka ta.
shiga, to za ka shigo za ka ɗauko shi kamar haka. To yanzu ga shi ka ɗauko shi.
Tsara danka ne?
Ɗan kawo kwana ne, ɗan kawo na ne wallahi.
A kasancewar ba mu nuna muku ainihin wato lokacin da muka manna wannan gam ɗin ba, sai ku yi haƙuri idan muka haɗu da ku a wani karo na gaba insha Allah za mu nuna muku tun daga lokacin da aka manna wannan gam ɗin har zuwa lokacin da muka zana shi. Amma yanzu kai tsaye dai za mu nuna muku yadda za a fara aikin ne daga ƙarshe, kuma bayan mun kammala sai ku ga yadda abun ya kasance.
Gaskiya wani bai da zai kalmar ba haka. Sai ce to mara yabo kan ya yana zaune na surutu shi kenan.
Kana surutun kai.
To a kai tsaye yanzu ga shi ka ga ainihin yadda al'amarin ya kasance,
Abun editing din bai da yawa. Ba ya ce magana ma.
Kawai ya ga.
ka gani kamar yadda kake gani ga shi mun zana wannan shine ainihin design da za mu yi kenan insha Allahu rabbi a
Yaro.
Ni kan bela yana nan kuwa.
wannan aiki namu na yau. To kai tsaye za ka zo ka ainihin fara aiki shi kamar haka kamar yadda kuke gani. To so za ka ɗan rage yanayin ainihin tafiyan kekenka, ko in ce wannan giyoyi za ka ɗan mai da su namba 3 ko zuwa 2 hakan nan dai saboda kada ya abun nan.
Sai ya kamata a riƙa buta ne. Sai kamata ka buga nan.
Ga yanayin yadda abun yake tafiya ka gani.
Ka san jiya ma da motar mahaifiyata ban caja ba. Na saka ta kai minti 20 ko ɗaya ya ƙi ƙara.
Sabon abu ne fa.
Wallahi na kashe wayan na bar na fito na zauna. Da na koma na samu ya je 70. Wallahi tallahi. Wanda yau ma ina da aka ban masa ma. In juya mai baya in manta da shi.
Aiki da yana tafiya kenan insha Allah rabbi.
Uwar ka kare rami wata ranar same ka.
Ya kamata baba ya ringa bin.
Insha Allah rabbi, kamar yadda kuke gani yanzu gashi aiki ya kan kama dai. Kusan wannan aiki dai za mu iya cewa yanzu mun gama shi akan ainihin wato keke. Kai tsaye yanzu za mu yi abun nan ɗin shi ne kawai. Yawwa, yanzu kai tsaye za mu ainihin dukkan wani gurabe da kuke gani a nan wajen za mu yi ƙoƙarin cike su ne yanzu insha Allah rabbi. Kai tsaye bari ka ga. Kamar yadda kuke gani yanzu
Ban ci uwar yarinyar nan yau wallahi ban ta
za mu yi ƙoƙarin ciccike su insha Allah rabbi. Yawwa, so yanzu za ka nemo allura, ainihin allura da ka sani dai ta ɗinki ga ta, ko kuma in ce allura ta ɗinkin hannu. A wasu suna ce mata batal gonga, a wasu kuma suna cewa wai alluran makafi. To kai tsaye duk wacce ka samu, ko babbar ce ko ƙarama, za ka iya wannan ciko da ita kamar yadda kake gani yanzu gashi nan haka.
Ka san azumin sallah rainin wayo.
Kai tsaye ga yadda cikon zai kasance.
Na zo na haka akan nan na haka. Da ya harbo ta kan zo.
Kaga
Wannan ba kai suka gana hannun ka ba.
an samu. Yawwa, to yanzu gashi ciko ya kankama insha Allah. Duk wannan gurabe da kuka gani da haka za mu bi mu ciccike su. Za mu sa a ainihin zare daban-daban kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum warahmatullah. Babala.
Yawwa, ka zo ka same ni akan aiki.
Kun gyara dutsen ne ko ba ku gyara ba?
Salamu alaikum. Sannun ku, ya gajiyan ku.
Yeah.
Mai keke ko na ba?
A kai tsaye kamar yadda kuke gani yanzu wannan shine yadda za mu ciccike shi. Kaga gashi nan cikon mun ainihin wato farawa kamar yadda kuke gani gashi nan dukkan wannan gurabe za mu cike su insha Allahu rabbi nan ba da jimawa ba. Kamar yadda kuke gani wannan shine hanyar da za a bi a ainihin ciccike su. Gashi nan. To kai tsaye yanzu ciko ya fara kankama kenan, za ka iya ainihin abin da za ka yi. A halin yanzu insha Allah yanzu gashi mun kammala wannan ciko kamar yadda kuka ga lokacin da muka fara shi. So yanzu mun kammala ciko kenan. So yanzu akwai wani abu da ake kira wai sharaba. A shi wannan sharaba za mu shigar da shi ne daga ainihin cikin wuyan nan zuwa bayan wuyan. A misali yanzu bari in shiga abun nan ko in ce bari nuna wannan shine ainihin wato sharaban da za mu shigar. A kai tsaye yanzu za mu zuwa nan za ka buƙaci za ka ɗan sake ɗaure shi sakamakon za ka yi aiki ne da zaren ɗinki kenan. Kai tsaye gashi kana gani yanzu za mu ɗaure shi. To yanzu mun ɗaure shi kenan ya zama daidai da a sa zaren ɗinki a yi ɗinki. Kasancewar yanzu sharaba ne za mu sa. To a kai tsaye yanzu to kamar yadda kuke gani yanzu wannan shine sharaba kenan. Shine za mu ainihin wato shigar da shi. Shi ma za a so ka ɗan samu kifiya kamar wannan haka Sai ka ainihin huda shi daga ainihin nan tsakiyan bayan wuyan rigan kenan. Sai ka sa ainihin kifiyan ka danna wannan sharaba kamar haka, sai ka shigar shi. To, yanzu sai ka sa keken ɗinki, sai ka take wannan sharaba da keken ɗinki. To kaga ga shi nan yanzu ina saka sharaba kenan. Kai tsaye kamar yadda kake gani. To ga shi nan dai yadda kake gani, za ka nutsu sosai wajen sa sharaban don ganin kada ainihin ka goce akan abin da kake yi. Zai iya zama baka samu biyan buƙata ba sakamakon rashin nutsuwanka. Amma idan ka ba da hankalinka sosai, ka tsaya ka nutsu, sai ka ga dukkan abin da kake da niyyan yi ka kammala shi insha Allah rabbi. Yawwa, yanzu insha Allahu rabbi, kasancewar yanzu mun zagayo kenan daga inda muka fara zuwa nan inda muka sa kifiya muka huda ɗin, a nan ma za ka zo ka shigar da ainihin wato ɗan uwan shi kamar haka. To yanzu ga shi an shigar da shi. A kai tsaye yanzu a taƙaice sharaba dai mun saka sharaba wanda yake cikin wuyan riga. So yanzu sauran nan bayan rigan kenan, bayan gefen aiki, shi ma za ka sa kifiya kamar haka, sai ka huda shi kamar yadda kake gani, sai ka sa ka shigar da wannan sharaban da kifiya kamar haka. To ga shi mun shigar da shi, shi ma yanzu za mu ci gaba da zagayawa shi ma insha Allah. A kamar yadda kuke gani yanzu wannan shine mataki na ƙarshe a wannan aiki, ko kuma in ce mataki na biyun ƙarshe a wannan aiki. To insha Allah rabbi, idan yau ka fara ziyartar wannan channel ɗin, yana da kyau ka ɗan duba ƙasa da ainihin wato wannan bidiyo, za ka ga inda aka rubuta kalma ta subscribing, sai ka danna mana subscribing, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Wannan shine zai baka damar duk lokacin da muka ɗora ainihin tutorial namu akan abin da ya shafi ɗinki ko kuma kan abubuwan da muke ɗora a wannan channel ɗin, za ka iya samun shi kai tsaye insha Allah rabbi.
Da kuke gani yanzu gashi sharaba ita ma ta bayan wuya, insha Allah mun zagayo inda za mu sa kibiya sai mu shigar, shikenan mun kammala a wannan aiki na sa sharaba. Sai mu yi ƙoƙarin yadda za mu goge wannan aiki, mu zo mu ɗora shi akan ainihin wato uwar rigan shi insha Allah. Rabbi za ka iya. Kamar yadda kuke gani yanzu aiki ya kammalu, gashi nan insha Allah rabbi mun ainihin wato kammala wannan aiki. So yanzu za mu yi ƙoƙari mu ɗora shi akan uwar riga, kasancewar yadda kuka gan shi gashi nan dai mun yi shi a jikin kyalle muka yi aikin gaba ɗaya, ba jikin uwar riga ba. Shi dama wannan aiki haka ake yin shi daban, sannan daga ba sai a zo a ɗora shi a jikin uwar riga. To yanzu za mu ɗora shi akan riga, ku biyo mu a cikin darasin insha Allah rabbi. A kai tsaye yanzu ga nan uwar riga, wannan aljihu kenan wanda aka yi shine aljihun kayan kenan. So yanzu za a fafe wato ainihin cikin wannan wuya na wannan aiki, a nan za mu fafe shi kamar haka.